Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna? Littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana, littafi na 32. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ganin su yayi suna yi masa magana, yayi musu alama da ido da su kwantar da hankalinsu. Isowa wajen da suke zaune yayi, ya saka hannuwa ya cire Umaisha gam ɗin da aka yi amfani da shi wajen garkame musu baki. Yana buɗe mata baki ta sa kuka. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya Taj, ya Taj zai kashe mu, ya ce duk ɗaure mu zai ya ƙona mu da ranmu. Ina jin tsoro ya Taj. Shafa kanta yayi, fuskarsa a murtuƙe, ya ce, "Trust me, babu abin da zai faru da kowa." Ya kalli 'yan matan gaba ɗayansu ya ce, "Dukkaninku ku kwantar da hankalinku, babu abin da zai faru da ku." Gyaɗa masa kai suka yi tunda dai babu halin yin magana. Hannu ya sa ya fara cire musu gam ɗin bakin su. Yana cikin cirewa yarinya ta biyar ne suka ji muryarsa a bayansu yana faɗin, "Soja, kana ta kwantar musu da hankali, waye ya faɗa maka daga kai har su za su kubar nan wajen a raye?" Da wani irin action ya juya yana kallon sa, fuskarsa a rufe da mask. Hakan yasa LTJ bai samu damar ganin fuskarsa ba. Miƙewa tsaye ya nufi inda Fuad yake tsaye. "Amma ai ba haka muka yi da kai ba. Ka yi mini alƙawarin in na zo za ka rabu da yaran." Ja da baya yayi sai da ya tabbatar ya ɗan yi nisa da LTG kafin ya ce, "Eh, na faɗi haka ne don jin daɗin bakina, amma ba wai zan yi yadda ka faɗa ba." Iya fusata LTG ya fusata, amma ya san in ya nuna fushinsa a kansa zai iya cutar da yara. Hakan yasa ya danne fushinsa da ɓacin ran nasa. Zai kusanto shi, Fuad ya ɗaga masa hannu. "Dakata, kar ka ƙaraso inda nake." Tsayawa ya yi a wajen sannan ya ce, "Ka yi min duk abin da ka ga dama, amma ka bar yaran nan su tafi." Wannan dariyar nashi na shaƙiyanci da mugunta ya sheƙe da shi. Zare mask ɗin fuskar sa yana kashe wa LTG ido ɗaya. "Fuad Abubakar Daula?" ya faɗa da mamaki a fuskarsa. "Yes, ni ne Fuad Abubakar Daula." Nuna shi da yatsa yayi, dan shi har a lokacin mamaki bai sake shi ba na ganin Fuad ɗin. "Amma ba an ce ka mutu ba? An kashe ka ta hanyar rataya na laifin kashe babanka Abubakar Daula da kai. So kenan ƙarya ne baka mutu ba?" "Ban mutu ba mana, tunda ka ganni a tsaye a gabanka da raina kuma da lafiyata." "Kenan kai ne shugaban Italian Mafia? Baka yadda ba ne?" Ya tambaye shi na balle bottle ɗin rigarsa ya cire yar a gefe. Juya masa bayansa yayi, nan ya ga tambarin ƙungiyar tasu mai girman gaske a bayansa. Jinjina kai yayi ya ce, "Let them go." Murmushi Fuad ɗin yayi, "Eh, ni zan yanke hukuncin waye zai bar nan a raye kuma waye zai bar nan a mace, ba kai ba. Mafias choose who to live and who to die. Na daɗe ina jiran wannan ranar domin dai ganin na kawar da kai a doron duniyan nan. Yau lokaci yayi." Ya faɗa yana fito da bindiga daga aljihunsa, yana saita goshin LTG da shi. "Me abin da yasa kake son ganin bayana? Me dalilin ka na aikata haka? Akwai abin da na tsare maka ne a duniyar nan?" Ya tambaye shi na tsare shi da rikitattun idanuwansa da suka cike da ɓacin rai sosai. Kana ganin su, ka san yana cikin halin ɓacin rai da kunci. Hannu ya sa ya kai bakinsa kamar yadda ya saba, ya jijjiga kansa kafin nan ya shaƙi iskan wajen da yake tashi. "Tun muna yara zuciya na ya tsane ka, ya tsani ganin kwanciyar hankalinka. Me zai sa ma ba zan tsane ka ba, Tajuddin? Komai kai ne kake yin nasara, kowa sai yabon ka yake yi. Ko da yaushe kai kake ɗaukar na ɗaya a class, ni kuma in zo na biyu. Kullum alwashi na shine in fika, amma hakan baya yiwuwa. Komai in za a yi, kafin a kira sunansa sai an ambaci sunanka sau 10. Komai kai ne kake zuwa a gaba. First position kai ne, kai ne class rep, kai ne head boy, kai ne kake yin nasara a duk wani quiz ko debate da za a yi. Komai sai dai a ta ce Tajuddin Bishara, Tajuddin Bishara. Na gaji, na gaji da jin wannan sunan. Hakan yasa na fara tsanar ka, tsana kuma mai zafin gaske. Bayan ka fita a makarantar mu komai ya dawo hannuna, amma ba wai na rabu da kai ba ne. Ana haka kuma sai ga beautiful damsel with a full of beauty ta fito daga gidanku. Ta zo makarantar mu. Tun da na ɗaura idanu a kanta na ji babu wacce nake mahaukacin so irinta, wato Asara. Amma sai na ji labarin wai ita ɗin bebin ka ce.
Nan na ƙudiri aniyar kawar da kai saboda in samu abubuwan da nake so. Amma duk da hakan yanzu gashi nan sunanka ya tumbatsa, kowa ya san wane ne Lieutenant General Tajuddin Bishara, sojan ƙasa da ƙasa. Ni kuma babu wanda ya san ni. Sai dai ni na fi ka nasara a ɗaya ɓangaren, kowa ya san the worst wicked and wanted person, shugaban Italian Mafia. Abun Fuad ya ɗaurewa LTG kai, shi duk wa'annan abubuwan da ya mamanta da su, ashe shi yana riƙe da hakan a ransa. Domin ya daɗe da manta shafin Fuad tun lokacin da yana military school ya gani a labarai wani yaro ya kashe mahaifinsa ta hanyar danne shi da filo. Nan take aka nuno hoton Fuad, ya yi mamakin ganin classmate ɗinsa ne ya aikata wannan babban aika-aika, saboda ko lokacin da suke makaranta ma ba wani magana suke yi ba sakamakon rashin son magana irin nashi. Ashe shi yana tare da maƙiyinsa ne ma bai sani ba. Fuzar da iska mai zafi yayi ya ce, "Shikenan, naji ka jima kana jin haushi na, yanzu gani nan na kawo maka kaina, kai min duk abin da za ka yi min, kai min duk abin da ka yi niyan yi, amma muddin ka kuskura ka cutar da yarinya ɗaya a nan, sai ka gwammaci dama baka kawo wannan lokacin a raye ba." Sake saita goshinsa da bindiga yayi a karo na biyu, babu ko alamar tsoro, idanuwan LTG hankalinsa a kwance, jira kawai faɗin yake ya harba. Kirge ya fara yi yana dariyan farin ciki, yau abun harinsa ya kawo kanshi da kanshi har gare shi. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Isowar motar su da yayi dajin, amma a nesa da su kaɗan daga cikin motar suna iya hango LTG da ke tsaye hannunsa a cikin aljihu. Ga Fuad da ya saita kanshi da bindiga yana kirge, ga kuma 'yan matan da ke zaune a ƙasa. Ko fakin ɗin motar Sudais bai gama yi ba, Sabriya ta fito da gudun gaske, iska yana kaɗawa da kayan jikin da gashinta da ko ina na tafirewa ke gudu take tana kwala kiran sunan Tajuju, Tajuju. Jiya kamar kunnensa ne yake mishi gizon abun da ba shi bane, amma da ya ji a karo na uku nan ne ya sake tabbatarwa ba kunnensa bane, haka ne. Tabbas mutum ɗaya da duk duniya take kiransa da wannan sunan ita ce nan yanzu take kiransa kuma. Hango ta yi daga nesa da su tana zuwa da gudu, ga iskan da ake kamar zai tafi da ita. Kayanta da gashinta sai kaɗawa suke. Sake kwala masa kira ta yi tana "Tajuju, Tajuju." Muryanta lokacin da take karama da ita ya ji tana kiran Tajuju. Kamar wani soko haka ya tsaya yana kallon tana isowa gare shi. Under his breath ya ce, "Asara." Jin ya ce Asara ne ya sa Fuad kallon inda yake kallo. Tambayar kansa yayi, Asara kuma? Wannan ai Sabriya ce. Ta ya aka yi ta zama Asara? Sake maimaita sunan LTG yayi a karo na biyu yana kallon yadda take gudu tana ƙoƙarin iso shi. Asara, a hankali yake furta sunan domin ji yayi kwakwalwarsa ma na ƙoƙarin tsayawa lokaci ɗaya. Ta ya Sabriya ta koma Asara ɗinsa? Tambayar da yake wa kansa kenan, ga kuma Sudais da ya hango a bayanta. Jin LTG ya maimaita sunan sau biyu ne yasa ya tabbatar da tabbas Asara ɗin ce. Duk da yana cike da tarin tambayoyi. Danna kunamar bindigar yayi fuskar sa farfarin ciki yace, "Shikenan, na samu abin da nake so a lokaci ɗaya. Ga ka ga kuma mai Asara, dole kai yanzu ka bar duniyan nan." Harba bindiga ya hakan yayi daidai da lokacin da Sabriya ta iso jikin LTG domin kare bullet ɗin daga taɓa shi. Tau kake jin ƙarar bindiga. Jin bindigar bai harbe shi bane yasa ya fara tunanin me ya faru, saboda duniyar tunani da ya tafi. Bai san ma Sabriya ta iso jikinsa ba. Jin ta faɗo a jikinsa ne yasa ya maida idanuwansa a kanta. Hannu ya saka ya taɓo ta, nan take ya ji jini ya jiƙa mata hannuwan riga. Ware idanuwansa yayi lokacin da ya arba da jinin da ke zuba a hannuwan nan nata. Nan ya fahimci lokacin da faɗin ya harbe shi ita ce ta shige gabansa harbin ya same ta. Ƙoƙarin zubewa take a ƙasa, idanuwanta na rufewa, sunkuyawa suka yana riƙe da ita a jikinsa. Ya kasa cewa komai, gani yake kamar ma abin da yake faruwa a mafarki ne ba gaske ba. Cikin azaba ta iya ta cewa, "Tajuju, Tajuju, ka yafe min, ni ce na bawa Fuad duk information ɗin da yake so. Kai ɗin ka kasance madubin dubawa na, ka kasance madubin dubawa na, ni na san ba zan tashi ba, mutuwa zan yi. Ina son ka, ina son ka, ina son ka, yau Allah ya cika min burina, ban yi tunanin cewa kafin in mutu zan haɗu da kai ba, amma gashi yau zan mutu ina mai kallon fuskar ka, Tajuju Asara, asaranka. Ka tuna lokacin da Hajiya Babba ta ce ba zan aure ka ba, na dinga kuka?" Idon sa ya ne sosai, duk juyoyin kansa suka fito, ga zufa da ke yanko mishi, jikinsa rawa yake, ya kasa janye idanuwansa akan fuskarta. Da ƙyar ya iya gyaɗa mata kai, murmushin wahala ta yi kafin ta ci gaba da cewa, "Lokacin da duk bana da wayo, amma ji ne kamar ma an ce mutuwa zan yi. Gashi yau bayan tsawon shekaru na ga Tajujuna, sai dai kan zan tafi na bar shi." Murya na rawa kamar wanda ma yake tsoron cewa wani abu ya ce, "Asara." Tana gyaɗa masa kai, numfashinta ya ɗauke cak.
daina numfashi. Bajewa a ƙasa yayi, ya mamanta ma a jikinsa, da ƙarfi ya furta "Asara", har jijiyoyin wuyansa sai da suka fito. Hawaye mai zafi ne suka fara gangarowa daga idanuwansa, hannunsa duk jini, kayan jikinsa duk ya ɓaci da jini. Kallon fuskar ta yake yana tuna lokacin da suka fara haɗuwa a kasuwar Afafa har zuwa yanzu, bai san da bugun zuciyar ta yake rayuwa ba. Ganin Sabriya ya harba da bindigar ba LTG ba, hakan yasa ya zube akan gwiwowinsa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Sudais da sai yanzu ya samu damar ƙarasowa wajen, bai yi wata wata ba ya fito da bindiga da ke jikinsa ya saita Fuad. Harbi uku lafiyayyu ya masa, ɗaya a ciki, ɗaya a ƙirjin gefen hagu, ɗaya kuma ma a hannu. Cikin ƙarfin hali Fuad ya tashi ya faɗa babban ramin da ke dajin, yana kusa da ramin da duk wanda ya faɗa a ciki sai dai a ce Allahu ya ji kan mutum. Bin sa har bakin ramin Sudais ya yi, duk da bai gansa ba, amma haka ya ci gaba da harbi a cikin ramin sai da bullet ɗin cikin bindigar ya ƙare gaba ɗaya ya bar wajen. Ya nufi inda LTG ke zaune a ƙasa rungume da Sabriya kamar wani mutum mutumi, haka ya zauna. Su Umaisha da suke kallon abun da yake faruwa kuma kuka su ma suke yi. Tsoron kowa shine Allah ya sa kar Sabriya ta mutu. Dafa kafaɗar LTG Sudais ɗin yayi yana tapping ɗin bayansa alamar rarrashi. Ɗago kai yayi ya kalle shi, "Sudais, kana mamaki, ka ji wani abu. Ita ta tare min bullet, ita ta tare min harsashi. She's Asara, right?" Gyaɗa masa kai kawai jikinsa yayi, ya mutu sosai ba kaɗan ba. Bai taɓa ganin LTG ya shiga irin wannan hali da damuwa kamar yau ba. Har da hawaye ya ga yanayin mutumin da yake da zuciya irin na zaki, amma yanzu yana kuka yana cewa wai ita ta tare mishi harsashi, ita ta tare mishi harsashi. Wajen da su Umaishan suke ɗaure ya nufa ya kunce su, rungumo shi tayi tana kuka. "Ya Sudais, da gaske Sabriya ce Asara ɗinmu? Ita ce? It's okay. Ki daina kuka, ku daina." Bai taɓa mata magana da soft voice ba sai yau. Duk da suna cikin yanayi na tashin hankali, amma sai da ta ji muryarsa yana yi mata amo a kunne. Raba ta da jikinsa yayi yana yi mata wani irin kallo. Sun koyar da kanta ta yi tana matsawa gefe. Ga kunyar da ya rufe ta, bata ma san ta yi hugging ɗinsa ba. Wajen LTG ta nufa tana riƙe hannuwan Sabriya da bata numfashi. Sauran 'yan matan ya ci gaba da kuncewa. Jiniyar motar rundunar 'yan sanda da sojoji ne ya cika daji. Motocin na yin fakin, Sagar, ACP Jawan, Salim, Sahil da gudu suka nufi inda suka hango ɗan uwansu LTG zaune riƙe da Sabriya yana shafa fuskarta. Hannunta Sagar ya riƙe yana taɓa pulse ɗinta ya ji ko tana raye. Kaɗan kaɗan ya ji alamar akwai rai a tare da ita. Kallon LTG ya yi, ya tashi, she is still alive. Mu hanzarta ceton rayuwanta. Hannu Sagar ya saka yana ƙoƙarin ɗaukar ta. Wani mahaukacin kallo da baka da hankali LTG ya watsa masa, da sauri ya ja baya. Ɗaukar ta yayi kamar ma yar baby ya nufi motar da ita. Da sauri wani black American soja ya buɗe masa baya yana sara mishi. Ko kallonsa bai yi ba, ya shige ya zauna tana nan akan cinyarsa. Tattara sauran matan aka yi a cikin mota, 'yan sanda da suka zo suka fara yin gaba da su zuwa hospital a duba lafiyarsu kafin a karɓi bayanansu. Dawowa suka yi suka shiga motar suka hau kan hanya da gudun gaske. Mintuna 20 ne ya kawo su Bishara House saboda irin gudu da suke. Cikin zafin nama ya fito da ita ɗauke a hannuwansa ya shiga mansion ɗin. Bin bayansa Ikilas da Umaisha suka yi, fuskar su babu duk ya bushe da hawaye. Babu annuri ko kaɗan. Zaune suke a falo duk sun yi jugum-jugum suna jiran dawowarsu, kowa da abun da yake sakawa a ransa. Hankalinsu ne ya sake tashi tun bayan lokacin da su da kira ACP Jawan. Gani suke kawai dai ya fice da hanzari yana kiran su Sagar. With not less than 10 minutes to 5 minutes su da rundunar sojoji da 'yan sanda suka bar gidan. Hakan ya sake saka musu tunani kala-kala tunda ba wai sun tsaya sun yi musu bayani ba ne. Shigowa falon yayi cikin zafin nama, ko kallon waɗanda ma suke zaune a wajen bai samu damar yi ba, ya wuce da ita clinic. Suna ganin sa ya shigo da Sabriya duk suka miƙe zumbur, musamman ma da suka ga bata motsi. Ga jinin da ya bata musu jiki daga ita harshe. Wannan ne ya sake tayar musu da hankali ba kaɗan ba. Zubewa akan kujera ita kam anti amarya ta yi tana "Na shiga uku na ni Abida." Umaisha ce ta fara shigowa, tana zuwa ta rungumi Ammi, haka Ikilas ita ma ta je ta rungumi Hajiya Babba. Su dai suna cikin wani hali, sun rasa farin cikin dawowar su Umaisha ne da LTG cikin koshin lafiya za su yi koko kuma baƙin cikin Sabriya a cikin wannan halin na condition mai wuyar faɗuwa. Dugun zuma suka yi suka bi bayan Sagar da ya shiga clinic ɗin asibiti. Ai, clinic ɗin cikin gida. Asmita?
Ba za ta iya taimako ba. Toshe bakinta ta yi tana kuka, at the same time kuma ba ta son a ji sautin kukan nata. Kallon su Sagar yayi sai kuɗan ba mu wuri zan duba ta. Ficewa suka yi a cikin clinic ɗin, jikinsu gaba ɗaya a mace, amma banda Asmita da LTG da ya shiru yana kallon ta. Tun bayan da ya gane ita ce Asara ya ƙara janye idanuwansa a kanta. Kallonta baya masa wahala, abubuwa da suka faru ne suka ta yi masa yawa a tsakiyar ka. Yanzu wata 2 yana tare da ita a cikin gida ɗaya, amma bai iya gane ita ba ce. He thinks of himself to be very fool. Tunda dai ba zai iya gane ta ba. Yarinyar da kullum da ita yake kwana, da ita yake tashi, ba a taɓa wayan gari bai kalli hotonta ba. Kullum cikin tunaninta yake, duk ya rasa meye dalilin da yasa ya gagara ci gaba da neman ta, amma yanzu ya samo amsar hakan. Hakan ya samo asali saboda tana a tare da shi, duk da bai san ma ita bace, amma jikinsa ya amsa da ita, shi yasa ya shashantar da neman ta. Daga ya yunƙurin neman ta sai ya ji kasala ya rufe shi, ko kuma wani aikin ya ɓullo masa na daban wanda zai hana ya tafi neman ta. Dama Anty Amarya kan ma bata bi su ciki ba, tsoro take ji kar ta je ta ji mummunan labarin da zai zamo mata dare mafi muni har ƙarshen rayuwarta. Irin kukan da Fasan ta yi da ruwan hawaye na ƙarewa, to da nata ya jima da ƙarewa. Shiru suka yi suna jiran Sagar ya fito su ji ya jikin nata. Ammi da Hajiya Babba suna zaune da Anty Amarya suna encouraging nata. Suna ta bata baki, suna ta bata baki. Insha Allah babu abin da zai faru da Sabriya, ta kwantar da hankalinta. Uncle Hamid addu'o'i kawai yake yi wa yarinyar tasa, Allah ya sa ta tashi. Rub da ciki Sagar yayi, yasa LTG ya kwantar da ita. Scissors ya yi amfani da shi wajen tsaga rigar nata guda biyu saboda ya ba da damar cire bullet ɗin. Idon LTG ne ya sauka kan sunansa da ke bayanta, tunawa yayi da lokacin da aka yi mata zanen, ya dinga zazzaga Fatimi masifa, hannunsa ya saka ya shafa daidai wajen sunan, lumshe idanuwansa yayi kawai. Satan kallon Asmita da ke jingine da bango tana kuka ƙasa ƙasa Sagar yayi. Me kike jira, Asmi? Bata ce masa uffan ba, sai ma kawar da kanta da ta yi tana ci gaba da kukan da take yi. Cire mata bullet ɗin yayi, yayi mata dressing ɗin hannu. Gwada jininta yayi dan yadda ya ga ta zubar da jini sosai ɗin nan, sai tunanin za ta buƙaci ƙarin jini sosai, amma da ikon Allah sai ya ga ma tana da jini, babu ma alamar sai an ƙara mata jini. Drip ya ɗaura mata kawai tare da yin allurai a cikin ruwa, sai da ya tabbatar da she is out of danger, sannan ya yi ajiyar zuciya kafin ya kalli LTG da Asmita da suke jiran su ji me zai ce game da ciwon nata. Shikenan, yanzu babu wani damuwa, za ta iya kaiwa dare kafin ta farka, a kowane lokaci za ta farka in dare yayi. Gyaɗa masa kai yayi, ya tas, to ka canza kayan jikinka, ya ɓaci da jini. Ok, ya iya furta masa. Still dai yana zaune baya da alamar zai tashi. Wajen da take tsaye ta zuba wa kyakkyawan fuskar rabin nan. Wajen da take tsaye ta zuba wa kyakkyawan fuskar rabin ran nan nata ido, tana yi mata addu'ar samun sauƙi ba kaɗan ba. Without noticing ta ji an riƙe hannuwanta. Slowly ta watsa mishi lulu eyes ɗin nan nata a fuskarsa. Bai yi mata magana ba, ya jawo hannuwanta suka fita a cikin clinic ɗin. Gefe kaɗan da wajen suka tsaya, ya sake mata hannuwa yana sa yatsunsa guda biyu share mata hawayen da suka zubo a idanuwanta. Ba kya ganin an cire bullet ɗin ne? Me yasa kike yin kuka kuma? Murya a dashe ta furta ba komai, tana dukar da kanta. Sake ɗago kan yayi, idan ina kallon ki, ki daina sunkuyar min da kanki. Ba na son kina yi min haka. Na fi son ki dinga kallon cikin ƙwayar idanuwa na. Tom. Tom what? Tom. Amsa ce da za a faɗa wa miji? Eh? Me kuma Tom? Hmm? Da sauri ta kalle shi, irin kallon da yake mata ne yasa kunya ya rufe ta. Ta rumtse idanuwanta. Murmushi yayi, dama abun da yake so kenan. Baki ban amsa ba, kin yi shiru. Ya faɗa yana ci gaba da tsare ta da idanuwa. Wani mijin kenan ko? Ni ba ni da miji. Ni ba ni da miji. Ta faɗa hakan tana tare fuskanta. Matsowa dab da ita yana riƙe kunninta, ƴar ƙaraman ƙara ta saka. Ash, ya Sagar, zaka ɓalle min kunne ne? Kunnen ne ya cika taurin kai, gwara ma in hukunta shi. To ka yi haƙuri. Kwaikwayon yadda ta yi maganar yayi. To ka yi haƙuri.
Duk da ba ta yanayi mai daɗi, amma ya so ba ta dariya ba kaɗan ba a yadda ya yi magana. A tare suka shiga falo, ya iske kowa ya yi jugum-jugum, abun duniya ya dame su. Shi wallahi abun ma babu wacce take bashi tausayi irin Anta Amarya. Matan nan ta ga jarabawa a rayuwarta. Daga wannan sai wancan. Dan ma tana da tawakkali. Amma da wata ce da an shiga wani babban dabin daban. Abun ya haɗu ya yi mata yawa, ga rashin iyaye, Ammi ce dai kawai ta rage mata, ga rashin mahaifa, aka zo aka sace mata yarinyarta da ta mallaka a duniya. Yanzu gashi ta gano yarinyar, sai dai an harbe ta. Duk da ma yanzu ta fito, duk da ma yanzu ta riga ta haye siraɗi mai wahala ɗin. Abi ne ya kalle shi ya ce, "Sagar, ya jikin Asara?" Kafin ya sake cewa wani abu, Hajiya Babba da Ammi da su Umaishi suka haɗa baki wajen cewa, "Ya jikin Asara ɗin?" Ta, a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.